Abinda Donald Trump ya yi a Venezuela, ni a ra'ayina gaskiya ya ƙara mana ƙarfi, ya ƙara mana kuwa, kuma ya karya darajar abin da ake kira demokuraɗiyya. Domin duk wani ɗan demokuraɗiyya, abin da ke kan hujja da shi, kun san dai abin cewa Allah ya ce, Annabi ya ce, sai dai ce Amerika ta ce. To Amerika ga abin da take aikatawa ita ma kuma akan shugaban da 'yan ƙasa suka zaɓa. Wannan taron sojoji da suka zo masu albarka, wanda suka zo sojojin CNSP masu ceton ƙasa, sun wayar wa 'yan Nijar da kai fiye da da kuke tsammani. Bal wallahi ina ce Nijar na rage da yawa. Gaskiyar magana, sun buɗe wa 'yan Afirka ƙwaƙwalwa. 'Yan Afirka da yawa yau sun fahimci suwaye shugabanninsu, suwaye suke shugabancinsu, kuma suwaye suke musu ƙarya da sunan demokuraɗiyya, suna musu mulkin mallaka. Ya kamata ku san da wannan ilimin. Na san ba ku da gamsuwa ba har yanzu. Demokuraɗiyya ta riga ta shiga wani tangal-tangal a duniya. Ubanku Donald Trump wanda kuke bautawa ya nuna muku ƙaryan ƙaryarku, ya tabbatar wa duniya babu wani abu sunan shi demokuraɗiyya, ƙarya ce. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, yan uwana 'yan Niger. Yau muna 5 ga watan 1, shekara ta 2026. Allah taimake mu. Alhamdulillah. A gurguje, kaman muna ɗan jin maganganu haka can da can suna fitowa game da abin da ya faru da wannan Maduro, wannan shugaban ƙasar Venezuela. To, mu a nazariyan a yadda muke tafiya yanzu, a halin da muke ciki a ƙasar mu, ƙasar Niger da Burkina, Mali, mu wannan abin da Trump ya yi, gaskiyar magana, maimakon ya da'afar da mu, ya ƙara mana kuwa, ya ƙara mana fawa. Amma ba kowa ya fahimci haka ba. Na ji duk wanda suke magana ba su fahimci wa abin da ke gudana. Duk abin da aka taru a Afirka gaba ɗaya da abin da aka ɗora wa ƙasar Nijar ƙiyayya, abin da muƙiyanmu suka kawo hujjoji da shi, an ture wani shugaba wanda aka zaɓa da sunan demokuraɗiyya, sojoji suka zo mulki da ƙarfi, da shi aka hujja ake yi mana abin da ake yi mana, ake yaƙar mu. Dan ba a yaƙe mu mubasharatan ba, walakin mazalu suna yaƙin mu, domin yaƙin tattalin arziki yaƙi ne ba ƙarami ba wanda ke tarwatsa ƙasa. Daula Allah da hikimarsa ya taimaka, yau da ba wannan labarin bane ake yi, ko ba gaskiya ba, da sun ce mu da yaƙi. Amma alhamdulillah, da taimakon Allah da tsayuwar mazajen ƙasa, yau ƙasa ga halin da take ciki. Kullum sai alkhairat suke bayyana, suke karuwa, kuma a hakan ana ta ƙoƙari a binne wannan alkhairin nasu. Abinda Donald Trump ya yi a Venezuela, ni a ra'ayina gaskiya ya ƙara mana ƙarfi, ya ƙara mana kuwa, kuma ya karya darajar abin da ake kira demokuraɗiyya. Domin duk wani ɗan demokuraɗiyya, abin da ke kan hujja da shi, kun san dai abin cewa Allah ya ce, Annabi ya ce, sai dai ce Amerika ta ce. To Amerika ga abin da take aikatawa ita ma kuma akan shugaban da 'yan ƙasa suka zaɓa. To kaga kenan a nan wurin ƙaryar demokuraɗiyya mu a wurinmu ta ƙare. Dama kuma mun gaya muku ƙarya ce, mun gaya muku misalih ne fakat, manufa ce don a cimma wani guri ake cewa an yi zaɓe, an kawo shugaban ƙasa na demokuraɗiyya. Yau dai Donald Trump mu a wurinmu ya tashi da 'yan iskan 'yan demokuraɗiyya, ya nuna musu demokuraɗiyya ƙarya ce, wata aba ce wadda su suke amfani da ita don cimma gurinsu, ba ta gabansu. Kenan ni a wurina a nan wurin, a fahimta ta, gaskiyar magana, Donald Trump ya ƙara mana ƙarfin gwiwa a game da yadda za mu tunkari muƙiyanmu da duk hujjojin da suke kawowa. Mu a wurinmu wahana ce, kamar hujja ce marasa ƙarfi, marasa fa'ida, ba za ta dame mu ba. Na'am, alhamdulillah, yan uwana 'yan Niger, Yanzu ne fa aiki yake aiki. Za mu yi magana da 'yan Nijar masu iliminmu, masu ci gaba da jayayya akan tabbatar 'yancin Nijar da 'yan Nijar da 'ya'yan Nijar da wasu hujjoji marasa fa'ida, marasa amfani ga ƙasa. Yau abin da za mu ce da ku masananmu na ƙasa, ku tuna ku gani tun daga Conférence Nationale da aka yi a cikin ƙasar Nijar, da iliminku da kuka yi da dukiyar ƙasar Nijar, wani amfani kuka yi wa ƙasa? Babu amfani da kuka yi wa ƙasa illa irin wannan abin da kuke a kai a yau. Kullum ka yi karatu, ƙasa ta ɗauki yauninka, ta tura ka ƙasashen waje kayo ilimi, maimakon ka zo ka gina ƙasa da iliminka, sai ka zo ka zauna ba ka da aiki sai ƙulla tuggu akan wannan ƙasa. In ba ku sani ba, ku sani yanzu ma rigar da kuka sanyo irin ta ce ta mai da ƙasanku baya, ta lalata ƙasanku. Wannan shine tunanin ɗan Afirka. Shi kuma akan Afirka ma, shi kuma tunanin ɗan Nijar ya fi na kowa illa da sharri. Wallahi dama dama 'yan Afirka ma akwai masu irin wannan tunanin, walakin suna ƙoƙari su gina ƙasashensu, amma banda mu namu 'yan bokon namu. Mu 'yan bokon mu kullum tunaninsu yanzu ba suna ta rigima ba, siyasa, siyasa, siyasa. Wallahi da za a koma mulkin siyasa, na rantse da Allah haka za su haɗu kuma su ta cin kansu har sai sun bar bala'i a cikin ƙasar, a yi ta ciyo bashi na ba gaira ba dalili a shekara 5. In ka ce a kawo maka wani abu na haƙiƙa na ci gaban ƙasa wanda ya kamata, wallahi ba za su nuna maka ba, sai ƙarya, sai yaudara. Ɗan uwa, lokaci ya yi. Kar ku ga mun damu da ku mun matsa muku, wallahi ku ne kuka matsa mana. Da kun shafa mana lafiya, har ma ilimin da kuka yi ba ku so ya amfani ƙasa, ba ku so ya amfani ƙasa, da mu mun shafa muku lafiya. Amma ganin ku ba ku zo aka gina ƙasa da ku ba, kullum kuma ƙoƙarin ku me za ku zo da shi wanda zai tozarta ƙasar ku da 'yan ƙasar ku. Nafsu shai bakin iya ƙoƙarin ku kenan. Wannan ba ƙoƙari ba ne. Ya kamata ce kowa ya zauna, ya je gidan shi ya sha shayi mai kyau, ya zauna ya yi dogon tunani. Hal wai wannan abin da kuke aikatawa akan ƙasar ku ilimi ne? Hal wai gaskiya ne? Kishin ƙasa ne? Ku kullum tunaninku menene za ku zo da shi ku ruɗe ƙasar ku, ku ruɗe 'yan ƙasar ku? Yau tun da aka yi juyin mulki an shiga shekara ta 3, kun hana al'ummar ku, al'ummar ƙasar ku ta zauna lafiya lau. Kullum kuna firgita al'ummar ku, kullum kuna kawo hargitsi a al'ummar ku. Me za ku yi ku tasa al'ummar hankali? Yanzu wannan kaɗai ba ku tunani kai wannan abin akwai matsala. Ashe a cikin ku babu masu basira, babu masu hankali, babu masu shekarun da za su zauna su ba ku ra'ayi na gaskiya. Ku dai tunani mai kyau. Yanzu a haka kuke tunanin ku masu ilimi ne. Wani ilimi ne kuke da shi? Me kuka yi wa ƙasanku da iliminku? Yau da ku mazaje ne cikakku, kun cika mazaje, ɗiyan mazaje masu ilimi, wallahi da sai ku dawo cikin ƙasa. In yanka ku za a yanka ku, duk abin da za a yi dan a gina ƙasa da ku wanda ya dace, menene shi a ciki? Inda kai mai gaskiya ne, gaskiya kuke, ba munafukai ba ne, ba barayi ba ne ku. Kun tabbata duk irin binciken da za muku ba ku cuci kowa ba, ba ku cuci ƙasa ba, to gudun me kuke a waje? Ku dawo gida mana. Inda ku masu gaskiya ne, in kuma kuna kishin ƙasar, kuna kishin al'ummar ku, ku dawo gida. Duk yanzu ai akwai wanda suka dawo da aka bincike su ba su da komai, yau suna ina? Suna wurin iyalansu, suna rayuwarsu. Na'am, kuma ku dawo. Duk wanda ya san ba da laifi, bai ci amana kowa ba, ya dawo gida. A nan za mu san shi namiji ne. A nan kuma za mu tabbata mu 'yan ƙasa, eh lalle wannan namiji ne, yana kishin mu, yana kishin ƙasar shi. Amma kun tafi waje sai makirci kuke kulla wa ƙasanku da cin amana, kullum ya ƙi ƙarewa. Ina so ku sani, wallahi tallahi, Da ku jama'a gaba ɗaya, bi ihtiram jami'an, dukkan ɗan Nijar na girmama shi, da kuma tsohon shugaban ƙasa muna girmama shi. Wallahi wallahi, Bazoum ka sani, ko kuma iyalan Bazoum, ko kuma masu son Bazoum na haƙiƙa na gaskiya, waɗannan mutanen ba sa ƙaunar Bazoum. Wallahi tallahi, abin da suke guri, yaya za a yi Bazoum ya mutu? Bas, bakin ta kenan kawai. Gurinsu, tamanniyatinsu, wani hargitsi za su tasa a kashe Bazoum. Wannan shine manufarsu. Ba'adinsu kuma wallahi barayi ne, nasabin ne, suna satar yar dukiyar da take hannun waje wadda Bazoum ya mallaka, ko iyalan shi ko 'ya'yan shi. Suna amfani da cewa su lauyoyin Bazoum ne, ta wannan hujja za su yi kaza, za su yi kaza, don su sace musu 'yan sauran dukiyar da take hannunsu. Ya wailin ku wallahi, ya kai can ku daman kun yi amfani da dan abin da kuka sata, ku je ku kiyaye, ku gyara wa rayuwanku. Wallahi dai iska ne, barayi ne suke bayan ku, domin abin da suka taho da shi babu wani ƙaunar Bazoum a cikin shi. Wannan bi kulli ihtiram, sarahatan, ba wani san Bazoum a ciki. Kuma ku sani, mai san Bazoum bai kawo hargitsi irin wannan kullum kullum. Abin da suke so, wata hanya za a bi Bazoum ya mutu, bas, la aqalla wala akthar. Wannan shine mun su gaba ɗaya. Hal ya jama'a, idan ku mazaje ne, da Allah tambaya za mu muku, dan Allah, bi kulli ihtiram, muna girmama ku, muna girmama Bazoum. Wai shi Bazoum, da Allah da Annabi, Nijar bata girme shi ba? Billahi alaikum, Nijar bata girme Bazoum ba? Bala ta girme shi. Billahi in tambaye ku, al'umma ta Nijar bata fi darajar Bazoum ba shi kadai? Me yasa kuke so saboda Bazoum, har da gaske ne, ku kawo Nijar tashin hankali, ku kawo al'umma Nijar tashin hankali kullum? Ƴan uwa, ya kamata mu tuna Allah. Bar ko da ba mu tsoron Allah, mu tuna rayuwar nan wai duka nawa take. Akwai lokaci zai zo ba da daɗewa ba, daga cikin akwai wanda ya haura 30, akwai mai 40, akwai mai shekara 50, akwai mai sama da haka. Akwai lokacin da za a ɗauki dukiya a baka, da ƙyar ka riƙe, kana tambaya, kana cewa menene wannan, baka ma san ko menene, bare ka san me za ka yi da shi. Amma saboda son rai, saboda son ranku, saboda wani guri da yake rayukanku, kun hana 'yan ƙasa su zauna lafiya lau. In yau kun hudo wannan fitinar, gobe wannan. Tun da aka wannan juyin mulkin, kun zama da kanku maƙaryata, da kanku kun tabbata ku kun zama mutanen banza, da kanku kun tabbata mutane ashrar, babu alkhairi a wurinku. Kullum lailan naharan tunaninku wani sharri za ku kulla wannan al'ummar. Ila mata, har yaushe? Da haka za mu gina ƙasa? Da haka za mu gina ƙasa? Ku zo mu gaya muku labari wanda ba ku da shi. Mun san kuna da shi, amma saboda Allah ya rufe basiranku ba kwa gani, ba kuma san ba labarukan suke cikin ƙasar Nijar. Akwai daga cikin ku ɗaya wanda zai inkarin Faransa ta an kore ta bar Nijar? Akwai wanda zai inkari yau ambassadeur na Faransa ba cikin ƙasar Nijar? Babu, kowa ya sani. Alaisa wannan ba izza bace a ƙasar ku? Kuna tunanin da wannan calikancin da kuke yi, da wannan tsallan kwaɗin da kuke a bayan fage, a baya nan, wannan ya tsallaka Najeriya, wannan ya tsallaka Benin, wannan ya tsallaka Cote d'Ivoire, kuna tunanin da wannan shashancin naku kun isa kori Faransa da ƙasar Nijar? Amma yau da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mazaje masu zuciya, masu kishin ƙasa, wanda suka sadaukar da rayuwarsu in me za ta yi ta yi akan al'ummarsu, lokaci ɗaya, dare ɗaya, rana ɗaya, suka ce ba sa ƙaunar Faransa, ta bar kayanta, ta kwashe tafiyarta. Suka yi ihun su, a ba za su fita, a za aka ce sai fa kun fita, tunda ba gidan ubanku ba ne ba, kuma gonar ubanku bace, kuma Nijar ba sayan ta kuka yi ba, kuma ba saya muku akai ba. In ma saya muku akai, ku koma wurin wanda ya saya muku, ku anshi kuɗin ku. Ina ambassador Rata bai fita, yana ina yau? Ya fita. Ashe wannan ba alkhairi ba ne ba ga al'ummar ku. Kowa wai da an taba shi, aha, to mu tun da aka anshi mulki babu abin da aka yi, sai kawai a ci an kori Faransa. Na'am, an kori Faransa ba ƙaramin aiki ba ne ba. Wallahi da wannan talakancin naku da za ku shekara 100 kuna mulki a cikin ƙasar Nijar, ƙarya kuke yi ku da Faransa daga cikin ƙasar Nijar a tsarin ku. Idan ku da Faransa daga cikin ƙasar ku, har abada ba za ku fito da ƙarƙashin bauta har zuwa wannan rayuwa. Ba mu aiki da Faransa, ba mu aiki da makwabta, da ku 'yan Nijar ɗin muke aiki. Yau ku ne sharrin mu, Yau ku ne illanmu, yau ku ne abin ba mu mamaki. 'Yan ƙasa, 'yan Nijar wanda aka haifa a cikin ƙasar Nijar, wanda suka yi karatu da sunan su baiwa Nijar kariya, suka yi karatu da sunan su taimaki al'umma su ta ƙasar Nijar, wai yau kuma su ne suke ƙullawa Nijar sharri. Kun daɗe kuna wannan aikin tun da Conférence Nationale kuke tuggo junanku, ku sa a yi wa wannan juyin mulki, ku sa a yi duk abin da ya faru, makircin da ya faru a Nijar, ku ne ba wasu ba. Allah ya yarham Baba Tanja, Allah ji kanshi. Lokacin da ya zo kuka fahimci zai gina ƙasa, zai gyara ƙasa, ku ne dai ba wasu ba. Kuka sanyo rigar sharri kala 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 bila adadin, sai da kuka katse shi daga mulki. Me kuka yi daga kai da kuka zo? Nafsu shai, nafsu shai. Yau ma abin da kuke guri kenan. In kun sake dawo karagar mulkin, nafsu shai, babu abin da za ku yi na alkhairi a cikin ƙasar. Haba jama'a, wani irin ilimi ne mu muke yi? Wata irin rayuwa ce kuke so mu yi, mu zauna a haka har kiyama ta kare? Kun hana 'yan Nijar zaman lafiya. To yau ga demokuraɗiyyar nan, ita ce kuke kuri da ita, ita ce kuke tamaka da ita. Hujjar ku da an taɓa ku, zababben shugaban ƙasa. Akwai wani mai rababben baki yana nan cikin ku, da an taɓa ku, Muhammad Bazoum, zababben shugaban ƙasa, an kama shi an rufe shi. To yau ga zababben shugaban ƙasar nan, uban ku Donald Trump, wanda kuke tsoro, wanda kuke bautawa, ya aikata abin da ya fi na wa'innan wanda suka, domin su sun yi ne da zuciya ɗaya, sun yi ne saboda abin da ake tafka a cikin ƙasa na ci bayan ƙasa, sun yi ne don su ceto ƙasa da 'ya'yan ƙasa. Kuma kowa ya san wannan, kowa ya san ƙasar mu gabalin sojojin su ba a daidai take ba, tana cikin kurakurai na tafiya, haka ake ta tafiya a makauce. Amma yau aka zo aka ɗora, ba mun ce ba sojoji sun zo sun kawo arziki a cikin ƙasa, kowa ya wadata kamar yadda kuke tunƙaho, yau shekara 2 babu abin da ya gudana. Wannan wawaye za ku nema ku wa wannan tatsuniyar, ba yau ba irinmu ba. Da wa ya ce muku kawai daga an anshi mulki shekara 2 kowa zai arziki, kowa zai ji daɗi? 'Yan Nijar, abshiru bi khair wal khair jai. Wallahi alkhairi jai, zai zo cikin ƙasar Nijar, kuma wadata za ta zo da izinin Allah. Bari in ƙara muku wani alkhairi da Allah subhanahu wa ta'ala a wannan zuwan na wannan sojojin ya samu a cikin ƙasar Nijar. Ko shi ma za ku yi inkar ne bai zo ba? A da Nijar kowace shekara da yunwa ke farawa, da yunwa take ƙarewa da bala'i. Yau an fara shiga shekara ta ɗaya, alhamdulillah, abinci har yanzu ka shiga kasuwa, idan kana son bahu nawa za ka saya da rahusa da ragi da arha. Ashe wannan ba ni'ima bace ga talaka? Bala, ni'ima ce. Wannan gwamnatin da ta zo ta mai da hankali akan noma, saboda abin da ta ɗauki darasi daga gare shi lokacin da aka yi aka tsare ƙasa, aka bloquer ɗinta, babu yadda za a sanyo wasu abu, aka kawo mata hisar aka tsare ta. Kaga banda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa su sojojin mazaje ne masu zuciya, masu kishin ƙasa da al'umma, wallahi da a lokacin da yunwa ta kashe 'yan Nijar. A tsarin da kuka tsara ku 'yan demokuraɗiyya, domin ku 'yan Nijar da ruwanku da hannunku, har da 'yan kasuwar Nijar dumu-dumu wanda suke 'yan siyasa masu mayela muku baya, saboda suna jin tsoronku a lokacin, suna tunanin gobe za ku dawo mulki, suka biye muku dan kar ku azzaba su kuma su uquba, suka dinga gallazawa 'yan ƙasa, sai da sojoji suka shiga suka fita suka karya wannan hisar ɗin da kuka yi, aka shigo da abinci, aka shigo da maganika, aka shigo da duk abin da 'yan ƙasa suke buƙata. Ganin wannan, wannan sojoji masu albarka suka yi dogon tunani, suka ɗauki darasi, suka ce to abinci suna so a gida za a nema shi, ɗan Nijar a gida zai noma abincin shi. Ko shi ma babu wannan a cikin ƙasar, ba a yi ba. Don an tashi magana kullum sai ku ce wai wani alkhairi wannan sojin suka a cikin ƙasar. Muna so mu nuna muku alkhairin da suka kawo a cikin ƙasar Nijar. Na'am, duk ƙasar da ta samu abinci, to ku ai maganan alkhairi ya ƙare. Wani gine-gine na gidaje, wani an yi hanya, dukkan bai kai ga abinci ba. Abinci shine gaba da komai. Sai mu koma akan abin da kuke magana akai. Ai sun anshi mulki da sunan cewar wai ƙasa babu tsaro. Na'am, sun anshi mulki saboda ƙasa babu tsaro. Na'am, yau kuma akwai tsaro a ƙasa. Abin da kuka aikata Da hannayenku, da bakunanku, da alƙalimanku akan ƙasar Nijar, akan tara 'yan ta'adda na duniya don su gallaza mana. Yau laula Allah subhanahu wa ta'ala ya rufe asiri, Allah ya arzuta mu da mazajen sojoji masu zuciya wanda suka sadaukar da rayuwarsu akan ƙasarsu da 'yan ƙasarsu, yau da ba wani labarin ake yi ba. Abin da kuka so a yi wannan ƙasar, amma Allah ya kare, da kuma taimakon Allah ya ba mu wannan sojojin suka kare ƙasa. Ai abin da kuka aikata, sai mai hankali ne ya san me ake ciki a cikin ƙasar Nijar. A can an ba tsaro, mun san ba tsaro, mun san tsaro bai kammala ba a cikin ƙasa 100 cikin 100. Ku ba haka kuka so ba. Ai a gurin ku yau a Nijar ba a yawo. A gurin ku yau a Nijar babu wani babban birni wanda baya hannun 'yan ta'adda. Haka kuka so, amma Allah ya tsare, Allah ya kare. 'Yan uwana 'yan Nijar, dukkan mu al'umma ɗaya ne, dukkan mu ƙasa ɗaya ne. Hal za mu ci gaba da yaudarar junanmu? Hakan ya yi daidai da mu? Ya kamata kowa ya zauna ya buɗe ƙwaƙwalwar shi, ya san me ya kamata ya yi dan me ya ilimi. Ka kama karatu tun kana shekara 6, kusan shekara 27 kana neman ilimi, duk ya ƙare gaba ɗaya iliminka a tuggu akan ƙasarka, a sharri akan al'ummarka. Allah wadan wannan ilimin. Aja wallahi da baka, wallahi da uwarka bata haife ka huwa afdal akan ƙasa ka zo ka cuci al'umma, ka cuci mutane. Duk ilimin da kai tun kana yaro ya ƙare kawai a zalunci, a ƙarya, akan kawai ka cuci al'ummarka. Wani iri, kowane irin ilimi kai, mai amfaninsa? Duk ilimi, duk yawan shi, idan ba zai amfani al'umma ba, idan zai saka al'umma a cikin sharri, menene amfanin wannan ilimin? Rishin yin shi ya fi yin shi. Lokaci ya yi, lokuta mai muhimmanci, ku gaya wa kanku gaskiya, ku zauna. Daga cikinku masu shekaru, ku zauna ku buɗe ƙwaƙwalwanku. Wai abin da kuke ba ku hauka kuke yi ba? Wai shi tsohon shugaban ƙasa, bi kulli ihtiram, wai shi ya fi ƙasar Nijar daraja ne? Ko shi mizaniyar shi ta fi darajar 'yan Nijar ne? Ya kamata ku zauna da kanku, buɗe kwakwalwarku. Ko ku za mu zauna kullum a wannan tuggun? Kar ku manta, ku ne dai ba wasu ba. Lokacin da kuke mulkin siyasa, me kuka yi ne? Haka kuke zagin junanku, wulaƙanta junanku, cin mutuncin junanku, gaba da junanku, ƙasa ɗaya, anguwa ɗaya, gari ɗaya. Ko ba ku ne ku aikata wannan ayyukan? Wanda kuke so ya rayu, wanda ba kwa so ya mutu. Na'am, kamar abin da wani kafir yake cewa, ana uhyi wa umit. Haka kuka zama, kuka zama ɗagutiyya kawai, sai wanda kuka dama da rahama ku zai rayu, wanda bai bi umarnin ku ba, in ɗan kasuwa ne, ku karya shi, ku lalata shi. Ya jama'a, mu tuna ƙasanmu halin da take ciki, mu tuna al'ummar Nijar halin da suke ciki. Al'ummar Nijar sun sha wahala da yawa. Al'ummar Nijar sun daɗe a cikin azaba da wahala. Ku tuna ku gani ƙasar nan me aka yi mata ne? Ƙasar mu kamar jeji ne ba a gina ba, yanzu ne ake so a gina ƙasa. Ku zo a gina ƙasa da ku. In dai har ba ku da laifin komai, ku masu gaskiya ne, ku masu amana ne, ku masu kishin al'umma ne, ku dawo gida. Duk wanda aka tuhuma aka bincika mai gaskiya ne shi, gaskiya shi ta tsirar da shi, sai mai daga wannan. Wannan shine rujula, shine mazakuta. Amma kun zauna a waje kuna abin da kuka dama. In kun kare wannan sharrin, gobe wannan za ku dora, jibo wannan za ku dora. Da haka kuke so 'yan ƙasar so ku? 'Yan ƙasar Nijar, yau ba jiya bace ba. Mai girma shugaban ƙasa, ko kuma in ce wannan taron sojoji da suka zo masu albarka, wanda suka zo sojojin CNSP masu ceton ƙasa, sun wayar wa 'yan Nijar da kai fiye da da kuke tsammani. Bal wallahi ina ce Nijar na rage da yawa. Gaskiyar magana, sun buɗe wa 'yan Afirka ƙwaƙwalwa. 'Yan Afirka da yawa yau sun fahimci suwaye shugabanninsu, suwaye suke shugabancinsu, kuma suwaye suke musu ƙarya da sunan demokuraɗiyya, suna musu mulkin mallaka. Ya kamata ku san da wannan ilimin. Na san ba ku da gamsuwa ba har yanzu. Demokuraɗiyya ta riga ta shiga wani tangal-tangal a duniya. Ubanku Donald Trump wanda kuke bautawa ya nuna muku ƙaryan ƙaryarku, ya tabbatar wa duniya babu wani abu sunan shi demokuraɗiyya, ƙarya ce kawai, biyan buƙata shine ake so bas. Ya kamata ku zo. In ba za ku zo ba, ku bar 'yan ƙasa su zauna lafiya lau. Ku bar 'yan ƙasa wanda suka yarda su gina ƙasarsu. Ku bar mu da masu iliminmu wanda suka amince su ba da gudunmawa ga talakawan ƙasa, ga iyayensu, ga ƙannensu, ga 'ya'yansu, a gina ƙasa. Amma abin ya isa haka, abin ya yi oba, ya yi yawa jama'a.
Da wannan muke kiran 'yan ƙasa, 'yan Nijar, akan kishin ƙasarmu. Yanzu aka fara, yanzu aka fara. Babu wata barazana da za su zo mana. Wallahi duk irin rigar da za su zo, al'umma ku tashi tsaye. Yadda ba su ji kunyar ku ba, kar ku ji kunyar su. Ku gaya musu gaskiya, ku buɗe musu aiki a buɗe. La'alla wa asa daga cikin su wanda Allah ya sa zai shiryu, ya shiryu, ya dawo cikin gida, ya fahimci ina aka sa gaba. Amma wannan yaudarar aka zauna ana ta yin ta ta ƙarya da sunan kai wai mai ilimi ne, ka tattara iliminka gaba ɗaya akan rusa al'ummarka. Wannan lokacin in Allah ya yarda, Janar Darmi Abdulrahman Tchiani ya yanka shi, ya binne shi. Da haka sai ku yi haƙuri, ko dai ku dawo gida a gina ƙasa da ku, ko kuma mu ci gaba da muku Allah wadai a can har ku lalace, ba za ku sake da cikin ƙasan ba. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.